Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Hikayoyin Sadaukai, littafi na shida, littafin Umar Muhammad Sangaru wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Makumanta ba, shirin da ya gabata mun idar da littafin Hikayoyin Sadaukai littafi na biyar, yanzu za mu tashi a littafi na shida, inda marubucin keken bamu hikayen Sadauki Shalkar. Sarki Fahalul Bashkur ya miƙe tsaye daga kan karagarsa ya taho zuwa kan wani dogon mambari ya fuskanci jama'a ya fara bayani kamar haka. Ya ku jama'ar birnin Kisra, ku sani cewa waɗannan jarumai da kuke kallo sun kasance jaruman gasa waɗanda za su yi gasa a kan neman auren 'yata Gimbiya. Duk wanda ya sami nasarar lashe wannan gasa zai sami ɗaukaka guda biyu. Ɗaukaka ta farko ita ce zai zamo daga cikin makusantana a fada. Ɗaukaka ta biyu kuma ita ce za a ba shi kyautar ƙaton gida mai ɗauke da dakaru 50 gami da barori da kuyangi guda 100. Sannan kuma za a ba shi kyautar kuɗi har dinare miliyan 1000. Ko da Sarki Faharul Bashakur ya zo nan a jawabinsa sai ya yi shiru a lokacin da fadar ta soma ruɗewa da hayaniyar jama'a har sai da sarki ya ɗaga hannu sama sannan aka yi shiru tsit. Sarki Faharul Bashakur ya ci gaba da cewa wannan gasa kuma ba ta komai ba ne face kawo zoben boka aljani Saharin Lambuza. Wannan zobe yana da matakan tsaro iri daban-daban. Da farko dai akwai dakarun samudawan aljannu guda 50,000 masu bauta wa wannan zobe. Haka kuma kafin mutum ya je inda gidan aljani Saharul Lambuza yake sai ya ratsa ta tekun birnin Hindu ta ɓangaren Mahesh Tara. A bisa binciken da bokayen suka yi sun gano cewa gidan aljani Saharul Lambuza a kulle yake da waɗansu makullai na musamman waɗanda ba za su saru da kaifin takobi ba kuma ba za su ɓalli da ƙarfin tsiya ba. Makami ɗaya ne zai iya tasiri a kan waɗannan makullai, kuma a yanzu makamin yana hannunmu. Wannan makami ba wani ba ne illa gatarin sihiri na Rodosan Muda. Za mu damƙa wannan gatari ne ga duk wanda ya lashe gasar kokawa wanda za a shirya tsakanin waɗannan jarumai, kuma gobe-gobe za a fara gabatar da ita. Ina fatan dai an fahimci zance na. Sa'ad da Sarki Faharul Bashakur ya zo don a zancensa sai ya yi shiru, sannan ya juya ya yi duba zuwa ga jaruman gasa, amma sai ya ga sun fara sulalewa ɗaya bayan ɗaya. Daman su 67 ne, amma sai da jarumai 57 suka sulale suka koma cikin jama'ar gari, ya rage shaura mutum 10 kacal. Shi dai Saharin Lambuza ya kasance ƙasar gumin takadarin azzalumin aljani wanda ya addabi gaba ɗaya ƙasashen duniya, ya dinga aiko musu masifu da bala'i iri-iri da azabobi kala-kala. Ya tara sirrikan tsafi masu yawan gaske, kuma a duk ƙarshen shekara-shekara kowace ƙasa sai ta kawo masa jinin 'yan mata biyu da kuma na samari guda biyu ya sha jininsu. Duk ƙasar da bata kawo ba to a cikin shekarar zai wargaza ta. Babu inda labarinsa bai bazu ba a duniya, kuma babu irin ƙoƙarin da bokaye ba su yi ba wajen ganin sun kawar da shi, amma ina, saboda tsananin tsaron da ke jikin tsaunin da gidansa yake wanda ake yi wa laƙabi da tsaunin Mahishtara. Fadar aljani Saharin Lambuza tana bisa wannan dogon tsauni a tsakiyar tekun birnin Hindu. Babu wata halitta ta isa ta kusanci tsaunin Mahishtara face da yardar aljani Saharin Lambuza, saboda tsananin tsaron da ke gudun. Aljani Saharin Lambuza yana bauta wa wani zobe ne wanda ya gada tun iyaye da kakanninsa. Ana yi wa zoben laƙabi da zoben sihiri. Komai hatsabibancin mutum bai isa ya taɓa wannan zobe ba face gaba ɗaya naman jikinsa ya zagonye zuwa ruwa. Zuri'ar aljani Saharin Lambuza ne kaɗai ke da ikon sarrafa wannan zobe na sihiri. Wannan shine takaitaccen bayani akan aljani Saharin Lambuza na launin Mahishtara. Ko da Sarki Faharul Bashakur ya ga jaruman gasar sun soma sulalewa ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Haba mazan ƙwarai, me yasa kuke guduwa? Ai ba a samun ɗaukaka a banza, kuma sai an gwada akan san na ƙwarai." Nan take waɗannan sadaukai guda 10 suka je suka bayar da sunayensu da na ƙasashensu kamar haka: Zalfalu ibn Kashishata daga birnin Rum, Muraisu ibn Kasdal daga birnin Sham, Yusmil ibn Kanal daga birnin Sin, Lalhaj ibn Margus daga birnin Kufa, Ziraisu ibn Falwasu daga birnin Madinatul Yashira, Abu Yashim bin Oragi daga birnin Kisra, Salmanu bin Darsau daga birnin Istanbul, Najwan bin Kabarusa daga birnin Rum, Kurbas bin Sutalmo daga birnin Kisra, Shalkal ibn Shu'manu daga birnin Hindu. Gaba ɗayan waɗannan jaruman gasa sun girmi Sadauki Shalkal a komai, shi dai kawai tsananin sa'a ne da shi. Kashe gari tun da sassafe kuwa fadar birnin Kisra ta soma cika da jama'a domin ganin gasar kokawa wanda za a gwabza tsakanin jaruman gasa. A tsakiyar fadar aka gina wani ƙaramin fili wanda aka kewaye da gini musamman don irin wannan rana ta gasa. Bayan an gama hallara ne kuma har shi kan Sarki Fahagal Bashakur ya fito, yana zaune bisa wani dogon tudu kan karagarsa, a gefen damansa kuma Gimbiya Ramlatu ce tare da sauran fadawansa. Nan take mai gabatarwa ya fito tsakiyar filin gasar, ya juya inda sarki ke zaune ya kwashi gaisuwa, sannan ya yi wa kowa barka da zuwa. Ya fara magana da cewa, ya ku jama'ar birnin Kisra, ku sani cewa yau za a fara yin gasa a kan mallakar gatarin Dodo Sammuda, wanda da shi ne mutum zai iya zuwa gidan aljani Saharin Lambuza. Wannan gasa tana dokoki kamar haka. Doka ta farko, ba a yadda a yi amfani da kowane irin makami ba a wannan gasa ta kokawa. Doka ta biyu, idan aka kai mutum ƙasa za a soma ƙirga masa lokaci har tsawon daƙiƙu 30, idan bai farfaɗo ba ya faɗi a gasar kenan. Doka ta ƙarshe, wato ta uku, kuma ita ce ta zallan ƙarfin damtse, ita ce da zallan ƙarfin damtse kaɗai za a yi amfani a wannan gasa. Karya wannan dokoki daidai yake da fita a gasar gaba ɗaya. Ina fatan jaruman gasa sun ji zancena kuma za su kiyaye. A yau za a gwabza ne tsakanin jarumi Shalkar daga birnin Hindu da kuma Sadauki Maraisu daga birnin Sham. A gefe guda kuma, wato a wani fili daban kuma, za a fafata ne tsakanin jarumi Najwan da kuma jarumi Abu Yasmin. Waɗannan jarumai guda huɗu su fito su gwabza domin a bambance tsakanin aya da kuma tsakuwa. Sa'ad da mai gabatarwa ya zo nan a zancensa, sai jarumi Shalkar ya fito tsakiyar filin gasar cikin tsananin shigar yaƙi mai firgitarwa. Jarumin yana sanye da riga gajeruwa mai yankakken hannu, rigar ta wani tsantsar ƙirar jikinsa murɗaɗɗiya irin ta sadaukai, ga damatsa manya-manya murɗaɗɗu kai ka ce duwatsu aka jera. Ko da jama'a suka yi arba da ƙirar jikin Sadauki Shalkar da kuma ƙwarjininsa, sai suka ruɗe da shewa da tafi. Daga can kuma sai aka kira sunan Sadauki Muraisu. Nan fa wani gabjejen ƙato ya tunkaro inda Shalkar ke tsaye, wato filin gasa. Muraisu ya ninka Sadauki Shalkar a komai sau uku, yana da faffaɗar fuska mai ɗauke da jajayen idanu kamar gauta. Surar jikinsa siffan zaki ne da ita, wato yana da ƙaton ƙirji mai tudu. Sa'ad da ya iso tsakiyar filin gasar sai ya tsaya a gaban Shalkar kamar dutse. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka buga gangar fara gasa a tare, wato har da na ɗayan filin ma. Nan fa sadaukai suka yi kururuwa suka afka wa juna. Lokacin da suka haɗu sai suka rugunsume da masifaffen yaƙi, suka wanzu suna masu kai wa junansu naushi da bugu. Naushi da bugu hannu da ƙafa. Sadauki Muraisu ya fi jarumin Shalkar ƙarfin damtse, amma shi kuma Shalkar ɗin ya fi shi zafin nama. Nan fa faɗan nasu ya soma daɗin kallo, domin duk wanda aka ɗirka wa naushi sai ya ga nan take ya rama. Kasancewar Shalkar ya fi Muraisu zafin nama, sai nan take soma galabaitar da shi. Kafin ya yi wa Shalkar naushi ɗaya, Shalkar ya yi masa biyu ko uku. Ai kuwa nan take soma galabaita. Al'amarin da ya matuƙar burge 'yan kallo kenan, suka soma yi wa Shalkar jinjina, suna yi masa kirari, suna ambaton sunansa. Ita kanta Gimbiya Ramlatu babu wanda ya kai ta farin ciki, amma bata bayyana farin cikin nata a fili ba. Ko da Sadauki Muraisu ya gaba ɗaya jama'a sun koma yi wa Sadauki Shalkar jinjina, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa. Cikin shammace ya tara ƙarfi a hannu guda ta ƙarƙare ya gabza wa Shalkar naushi a ciki. Ai kuwa nan take Shalkar ya kulma uban ihu ya zube ƙasa yana aman jini tamkar wanda ya sume. Ko da Sadauki ya ga ya samu wannan gagarumar nasarar, sai ya ƙyalƙyale dariyar mugunta ya yi ta kwaɗa kansa. Alƙalin gasa ya soma ƙirga daƙiƙu daga ɗaya yana ta ƙirgawa har ya zo na 17. Kwatsam sai aka ga Sadauki Shalkar ya miƙe tsaye cikin wata alkafira kamar sifirin. Sadauki Muraisu ya sake kwarara uban ihu ya rugo kan Shalkar da gudu. Jarumi Shalkar ya tsaya ƙyam kamar wani gunki, kai ka ce ba shi aka tunkaro da muguwar nufi ba.
Sai da ya rage tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 5 ba, sai kawai aka ga Shalkar ya dako tsalle sama kamar wanda aka harbo, ya doki ƙirjin Sadauki Muraisu da ƙafafunsa biyu. Take Sadauki Shalkar ya yi sama kamar an janye shi ya fice daga cikin filin gasar ya faɗo ƙasa sumamme sakamakon garuwa da ya da garu. Woho! Ko da jama'a suka ga jarumtakar da Sadauki Shalkar ya yi, sai jama'a suka ruɗe da shewa game da tafi. Sadauki Shalkar ya juya inda alƙalin gasar ke zaune ya ɗaga hannayen sama alamar ya yi nasara. Alƙalin gasar ya ce, Shalkar ne ya lashe fafatawar farko, saura ta ƙarshe wato ta biyu. A ɓangaren su Sadauki Abu Yasmin kuma ragas suka yi, saboda haka jarumai sun fita daga wannan gasar. Sadauki Shalkar zai sake fafatawa da jarumi Kurbas na birnin Kisra bayan an dawo daga hutun sa'a 3. Sa'ad da alƙalin gasa ya zo nan a zancensa, sai fadar gaba ɗaya ta soma watsewa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Nan take dakaru suka rugo da gudu suka ɗauki Sadauki Muraisu, Najwan da kuma Sadauki Abu Yasmin waɗanda ke kwance a ƙasa kamar matattu saboda tsananin galabaita da suka yi. Dakarun suka ɗauke suka wuce da su zuwa ɗakin likitoci wanda aka tanadar. Haƙiƙa jarumtakar da Shalkar ya yi ta yi matuƙar burge Sarki Faharal Bashakur, domin duk da ƙarancin shekaru irin nasa, sai ga shi ya sharɓa gagarumin sadauki kamar Muraisa a ƙasa. Sarki Faharal Bashakur ya dubi Gimbiya Ramlatu ya murmushi ya ce, ya ke ‘'yata, lalle wannan jarumi ya burge ni sosai, kuma na lura ke ma kamar shi kike ƙauna a duk jaruman gasar nan. Haka ne? Gimbiya Ramlatu ta gyaɗa kai ta ce, ƙwarai kuwa Abbana, shi nake so kuma shi zan aura duk rintsi ko wuya. Sarki Faharul Bashakur ya ƙyalƙyale dariya ya ce, ya ke ‘'yata, ki sani cewa waɗannan jarumai gaba ɗayansu halakakku ne tun da suka shiga gasar tunkarar tsaunin Mahishtara. Shin ko kin san ina ne tsaunin Mahishtara da kuma sharrukan da ke tattare da shi? Gimbiya Ramlatu ta ce, a'a babana, sai ka faɗa. Tsaunin Mahishtara wani dogon tsauni ne, wani dogon dutse ne fari ƙal kamar hasken rana. Dutsen yana da tsawon gaske domin har ya tokare da gajimare, kuma jikin dutsen yana da tsananin santsi tamkar dutsen ƙanƙara. Babu yadda za a yi wata halitta ta haye bisa wannan tsauni face an hawar da ita. Ma'ana sai dai aljani ya luluƙa da ita. A saman wannan tsauni akwai wata tangamemiyar fada wadda babu kalarta a duk faɗin duniya. A cikin tekun birnin Hindu ta ɓangaren tsaunin Mahishtara akwai wata zanƙaleliyar macijiya mai kawuna guda huɗu. Wannan macijiya tana da munin gaske kuma gabjejiya ce, domin duk girman jirgin ruwa tana iya kifar da shi. Aikin wannan macijiya shine gadin wannan tsauni, kuma ta fi shekaru 100 tana wannan aiki, kuma har yanzu a cikin wannan aiki take. Ya ke ‘yata, ta yaya waɗannan jarumai za su iya shallake masifun da ke tsaunin Mahishtara? Kuma ki sani cewa fa babu wanda ya san iya masifun da ke cikin fadar aljani Saharin Lambuza. Ko da Gimbiya Ramlatu ta ji wannan batu daga bakin mahaifinta, sai ta ji tausayin jaruman gasar ya ɗarsu a zuciyarta. Ta dubi mahaifinta ta ce, ya kai abba na, yanzu akan neman aure na ne kawai aka shirya wannan gasa mai tsananin hatsari wacce babu mai lashe ta, ko da kuwa sadaukan duniya za su haɗu baki ɗaya. Yanzu a cikin waɗannan jarumai babu mai lashe gasar nan. Sa'ad da Sarki Faharal Bashakur ya ji wannan tambaya daga bakin ‘yarsa, sai ya sake ƙyalƙyalewa dariya a karo na biyu dube ta ya ce, ya ke ‘yata, binciken da bokaye suka yi sun tabbatar da cewa babu mahalukin da ya isa ya je tsaunin Mahishtara. To amma fa jarumi Shalkar zai iya zuwa, domin yadda bincike nuna kafin ya mutu sai ya bar wani gagarumin abin al'ajabi wanda zai girgiza duniya. Wataƙila shi ne abin al'ajabin da zai yi wato tarwatsa tsaunin Mahishtara. Ko da Sarki Faharal Bashakur ya zo nan a zancensa, sai ya miƙe tsaye soma daga kan waɗannan ya sauko daga kan wannan tudu yana mai taka matattakala har ya iso ƙasa. Sannan ya nufi gidan sarauta, dakaru na take masa baya. Ya bar Gimbiya Ramlatu zaune cikin tsananin damuwa da waswasi, amma abu ɗaya ne ya kwantar mata da hankali, wato ana tsammanin Sadauki Shalkar zai iya tarwatsa tsaunin Mahishtara. Al'amarin Sadauki Shalkar kuwa tun da sa'ad da ya sami nasara a zagayen farko na gasar, sai ya fice daga filin gasar ya kama dokinsa ya haye ya sukwane shi ya tafi gidan mahaifinsa attajiri Shu'uman. Bayan shuɗewar lokaci sai ya iso gidan, ya sauka daga kan dokin ya kunna kai zuwa cikin gidan. Da isowarsa turakar attajiri Shu'uman sai ya iske shi zaune bisa wata kujera, hadimai sun kewaye shi sai ƙirga dukiya suke domin an ci kasuwa kuma kasuwa ta yi matuƙar kyau.
Attajiri Shu'uman ya ɗago kai ya dubi Shalkar ya ce, "Ka dakace mu kaɗan ɗana." Shalkar ya ce, "An gama abba na." Kawai sai ya fice daga cikin turakar ya nufi turakarsa. Da shigarsa cikin turakar sai ya zauna bisa wata kujera ya soma tunani akan irin wahalhalun da zai sha a gaba akan neman auren Gimbiya Ramlatu. Daga can kuma sai ya tashi ya ɗauko wasiƙar da ta bashi yana mai sake maimaita karanta ta cikin farin ciki. Yana gama karanta wasiƙar ne ya jiyo muryar mahaifinsa yana ƙwala masa kira. Cikin sauri ya tashi ya fice daga turakar. Da shigarsa cikin turakar sai attajiri Shu'uman ya yi masa nuni da wata kujera akan ya zauna a kanta. Nan take zauna ya soma baiwa mahaifin nasa labarin gwagwarmayar da ya ɗazu a fada. Ko da attajiri Shu'uman ya ji irin nasarar da ɗansa ya samu, sai wani gagarumin farin ciki ya lulluɓe shi. Ya dubi Shalkar ya ce, "Da kyau yaro na, ka kafa tarihi. Tabbas sai ka bar babban abin tarihi wanda zai girgiza duniya, kuma sai ka lashe wannan gasa, wato ka mallaki zoben sihiri. Abin da nake so da kai shine ka ƙarfafa wa kanka gwiwa a ko'ina kuma a koyaushe. Maza tashi ka tafi domin fafatawa a karo na biyu." Shalkar ya rusuna ya yi bankwana ga mahaifinsa, ya tashi ya fice daga cikin gidan ya nufi fadar birnin Kisra. Jarumin ya fito a sukwane bisa ingarman jan dokinsa. Sa'ad da ya iso filin gasar sai ya iske jama'a a zazzaune suna jiran a dawo daga hutun sa'a 3. Jarumi Shalkar ya wuce kai tsaye zuwa inda aka tanadar wa zaman jaruman gasa. Zamansa ke da wuya akan kujera, kwatsam sai ya hango kuyanga Laziza ta tunkaro inda yake zaune ɗauke da farantin abinci. Kuyangar tana zuwa ta yi masa sannu ta ce, "Ya kai Shalkar, shugaba ta ce ta umarce ni na kawo maka abinci ka ci." Jarumi Shalkar ya dubi kuyanga Gazisa ya murmushi ya ce, "Godiya nake a gare ki kuyangar masoyiyata, shin akwai wani saƙo ne daga masoyiyata?" Kuyanga Lazisa ta yi murmushi a lokacin da ta soma saka masa abincin a gabansa cikin faranti ta ce, "Ta aiko ni da saƙo mana, amma sai ka ci abinci ka ƙoshi sannan zan sanar da kai." Ko jin wannan batu sai Sadauki Shalkar ya murmushi sannan ya soma cin abincin, yana ci suna hira da kuyanga Lazisa har sai da ya ƙoshi sannan ta zuba masa a wani kofi mai daraja ya kwankwaɗa ya gyaɗa sannan ya dube ta ya ce, "Ina sauraron ki, faɗa min saƙon masoyiyar tawa." Kuyanga Lazisa ta ƙyalƙyale ta ce, "Ka faye sauri fa, saƙon da Gimbiya ta aiko ni da shi shine in faɗa maka yau da yamma tana buƙatar ganin ka a lambun Sulsam." Shalkar ya ce, "Ni ma daman ina so mu haɗu, ki faɗa mata ina nan zuwa." Kuyanga Laziza ta yi murmushi ta ce, "To angon Gimbiya na, zan faɗa mata duk yadda muka yi." Sadauki Shalkar ya ji daɗin kiransa da ta yi da angon Gimbiya, saboda haka ya dube ta ya ce, "Da kyau Lazisa, na rantse darajar soyayyar mu da Gimbiya, duk ranar da na mallake ta sai na ‘yanta ki kuma na ba ki kyautar dinare 10,000." Sa'ad da kuyanga Laziza ta ji wannan batu sai ta zube a ƙasa bisa gwiwoyinta tana yi wa Shalkar godiya bisa bisharar da ya mata. Nan take suka yi bankwana, ta kwashe gaba ɗayan kwanukan abincin ta tafi cikin farin ciki. Tafiyar kuyanga Lazisa ke da wuya sai Sadauki Shalkar ya ga wani shirgegen sadauki daga cikin jaruman gasan ya taso ya tunkaro inda yake zaune gadan-gadan. Da zuwan sadaukin sai ya zauna a kusa da Shalkar ya dube shi ya ce, "Kai yaro, maganar me kuke da kai da wannan kuyangar mai daraja?" Shalkar ya bushe dariya ya ce, "Waye kai har za ka zo kana min tambayoyi haka?" Sadaukin nan fa ya murtuke fuska ya ce, "Au, baka ma san ni ba, to ni ne jarumi Kubras, abokin gwaminka na gaba a zagaye na biyu. Tabbas ɗazu ka yi jarumtaka kuma ka burge ni, to amma baka sani ni na ninka Sadauki Muraisa a ƙarfi sau 3 kuma na fi walƙiya zafin nama." Sadauki Shalkar ya sake bushewa dariya a karo na biyu ce, "To Kubras, ai sa'a ɗaya ce kaɗai ta rage mu fara fafatawa ko? Na rantse ni kuma sai na sharɓa ka a ƙasa kamar yadda na sharɓa Muraisu." Ko da Sadauki Shalkar ya zo nan a zancensa sai ya tashi ya fice daga ɗakin jaruman gasar ya bar Sadauki Kubras zaune cikin tsananin baƙin ciki da fushi. Lokacin da aka ɗiba na hutu wato sa'a 3 na ƙarewa sai kowa da kowa ya sake hallara kamar da. Sarki Faharul Bashakur da muƙarrabansa ma duk sun dawo. Mai gabatarwa ya sake fitowa tsakiyar fili wa jama'a barka da dawowa sannan ya ce, "Ya ku jama'a, ku sani cewa yanzu za a fafata ne tsakanin Shalkar daga birnin Hindu da kuma Kulbas daga birnin Kisra. A gefe guda kuma za a fafata ne tsakanin Yusmil daga birnin Sin da kuma Lilharj." Nan take waɗannan jarumai suka fito filin gasa, Sadauki Shalkar da Sadauki Kulbas suka tsaya suka yi cirko-cirko sai dakawa juna harara suke. Jarumi Shalkar ya ce, "Kai Kulbas, mun haɗu a filin gasa fa, lallai yau zan nuna maka ni ƙaramin jarumi ne mai tarwatsa manya."
Sarki Kulbas ya kece da mahaukaciyar dariya ce, "Kai yaro, rana ba ta ƙarya, lallai a yau sai na kakkarya ƙasusuwan jikinka ta yadda ba za ka sake amfanin komai ba a rayuwarka." Lokacin da Sadauki Kulbas ya zo nan a zancensa, sai suka ji an buga gangan fara gwabza yaƙi. Nan take sadaukai huɗu suka yi kururuwa suka afka wa juna, wato haddasa Sadauki Yasmil waɗanda suke a can gefe. Lokacin da Sharkar ya haɗu da Kulbas, sai suka rugunsume da kokawa game da ɗirka wa junansu naushi hannu da ƙafa. Ana fara kokawan ne jaruman suka dinga rarumar juna suna ƙoƙarin damfarawa da ƙasa. Amma ina, duk wanda aka ɗaga sai kaga ya turje ya ƙi yadda ya je ƙas. Haka dai suka yi ta turmutsutsu har tsawon sa'a ɗaya cif. Ba shiri suka saki juna, suka ja da baya suka tsaya cirko-cirko. Sannan suka sake kurara uban ihu suka rugo da gudu kan juna. Kai da gani ka san za a yi mugun gamo. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Hikayen Sadaukai, littafi na shida da kuke sauraro daga bakin ni Shirahi Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda daga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Mun bar ku lafiya.